وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan rana ta Lahadi kuma daren Litinin. Yau shine 16 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma shi yayi daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan masallaci da ke wannan plaza na Halibis domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka fara gabatarwa a sati biyu da suka wuce, wanda wannan shine zama na uku. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara abin da yake shine daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Muna nan a cikin sura ta 50, Suratu Qaf, wanda a satin da ya gabata mun tsaya a aya ta 11 a cikin wannan sura, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 12, kazzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur rassi wa thamud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Kamar yadda muka faɗa a baya kuma muka maimaita cewa wannan sura ta sauka a garin Makka ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gwagwarmaya da su a garin Makka Qurayshawa ne, wanda babban abin da Qurayshawa suke inkari game da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya ambata a wannan sura, abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, suna karyata cewa in an mutu za a tashi. Su a ganin su abu ne da ba zai yiwu ba a ce bayan an mutu an sanya mutum a cikin turbaya ya diddige a cikin ƙasa, kuma a ce an sake dawo da shi. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu raddi game da wannan abin da suke rayawa a satin da ya gabata mun karanta, inda Allah ya ce qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Sannan abu na biyu shine sun karyata shi annabin sallallahu alaihi wasallam da ya zo musu da alqur'ani. To nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya musu raddi. To kasantuwan annabi sallallahu alaihi wasallam dan adam ne, abin da yake samun mutane dole zai same shi. Annabi ya zo ya kira su zuwa ga musulunci, ya kawo musu qur'ani, suka ƙi yin imani kuma suka ƙaryata shi, suka ce shi boka ne, wani lokaci su ce shi mai sihiri ne, wani lokaci su ce shi maƙaryaci ne, kuma duka sun san ƙarya suke yi. To dole annabi ba zai ji daɗi a zuciyar shi ba, tunda mutum ne. Duk sanda ka zo wa mutane da gaskiya, kuma ka san gaskiya kake gaya musu, kuma ka san Allah ne ya turo ka da gaskiya, ka faɗa a gaban idonka aka ƙaryata ka, bayan idonka aka ƙaryata ka, dole za ka ji wani iri, ba za ka ji daɗi ba. Wannan shine abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Allah yana so ya kwantar masa da hankali, Allah yana so ya rarrashe shi domin ya ƙarfafa masa gwiwa cewa kada ya yi wata wata ko ya yi baya ko ya yi rauni, domin waɗannan kafirai sun ƙaryata shi. Shine Allah ya ce bal kazzabat qablahum qaum nuhin wa ashabur rassi wa Thamud. Allah ya ce ka gaya musu ko kuma ka sani ya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kafin a ƙaryata ka an ƙaryata annabawan da suka zo kafin kai. Annabi Nuhu shi ya fara zuwa matsayin manzo a cikin duniya, kuma an ƙaryata shi. Mutanen shi sun ƙaryata shi kamar yadda muka ambata, ya ɗauki shekaru da yawa yana wa'azi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Nuhu, amma suka ƙaryata shi. To kai ma ka yi haƙuri, ba kai ne farau a cikin ƙaryata manzannin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata shi kamar yadda muka ambata wancan satin, Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka su da ne da ruwa. Bayan ya ɗauki shekara 950 yana wa'azi suka ƙaryata shi. Shi ne Allah ya umarce shi da ya ƙera wannan jirgin ruwan. Bayan ya ƙera, yana ƙera ma suna masa izgil. Wa kulla marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Sai su masa izgil. Sai Annabi Nuhu kuma daga wa'azi an koma ƙera jirgi ne kuma. To ai ma da ƙere-ƙeren ka koma da ya fi maka. Shi ne ke ce musu, to in kuna mana izgili za ku san wa ya kamata a mishi izgili. Azaban Allah na zuwa. To abin da ya faru kenan. Bayan ya gama kerawa kamar yadda Allah ya umarce shi, shine Allah ya ce to ya shiga jirgin shi da mutanensa. A lokacin shine Allah ya saukar da ruwa daga sama. To ruwan suna gani kamar ƙaramin ruwa ne, yanzu yanzu a ɗauke, so ga ruwan ya ƙi ƙarewa. Kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wa qila ya ardu qula'i ma'aki wa ya sama'i aqli'i ko wa ghidha al-ma. Abinda Allah ya tashi musu azaba shine ana saukar da ruwa daga sama. In an saukar da ruwa daga sama ya kamata ƙasa ta shanye. To ƙasan ita ma ba shanyewa take ba, tana fitar da ruwa ne. To abin da ya faru da su kenan. To a lokacin gaba ɗayan su Allah ya halakar da su. Waɗanda suka yi imani da shi shine Allah ya ce fa ma amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Yan kaɗan ɗin da suka shiga cikin jirgin ruwa su kaɗai suka tsira. Sai zama a lokacin babu wani wanda ya saura in ba wanda yake cikin wannan jirgin ba. To bayan Allah ya halakar da su kuma daga baya shine Allah ya turo manzanni bayan sa, Annabi Ibrahim da sauran manzanni kamar yadda muka ambata.
Shi ne Allah ya ce kazzabat qablahum qaum nuhin wa ashabur rass. Bayan mutanen Nuhu sun ƙaryata shi, to akwai ashabur rass, su ma sun ƙaryata shi. Sun ƙaryata manzon da aka tura musu ko annabin da aka tura musu ya musu wa'azi, suka ƙaryata shi. Su waye ashabur rass? Malaman tafsiri sun samu saɓani matuƙa, kamar yadda shi a Sheikh Muhammad Amin Shinqiti yake faɗa, ya ce lam ya'ti fil Qur'ani tafsilu qissatihim wa lasmu nabiyihim. Yace Qur'ani gaba ɗaya Allah bai ba da labarin kissan ashabur ras kamar yadda ya bayar game da sauran annabawan ba. Sannan annabin da Allah ma ya tura musu ya musu wa'azi, Allah bai ambaci waye ba. Amma dai kamar yadda shi Ibn Ashur yake cewa duka malaman tafsiri sun yi ittifaki akan cewa ita kalmar arras abin da take nufi, tana nufin shine albi'ir, rijiya ko wani tafki inda ruwa yake, ko kuma wani ƙaton rami. Duka malaman tafsiri sun yi ittifaki akan wannan. To shi yasa sai wasu daga cikin suke ambatawa cewa ashabur ras wasu mutane da suka rayu a inda wani ruwa yake ko kuma wani ƙaton rami yake. Abin da aka samu wanda daga bakin Abdullahi Abbas, shi yana cewa su ashabur ras al'umman annabi, wani gari ne daga cikin al'umman Annabi Salih, Samudawa. To suka yi ƙin imani da annabin da aka turo musu bayan tafiyan shi Annabi Salih din, shine su ma sai Allah ya halaka su. Amma shi Ibnu Jarir, shekul mufassiri, abin da shi ya rinjayar a cikin tafsirin sai ya ce ashabur ras su ne wanda Allah ya ba da kissan su a cikin suratul Buruj, was sama'i zatil buruj ko wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Yace to su ne wa'annan. Yace ashabul ukhdud su ne ashabul ras a nan, saboda ya ce ita kalmar al ukhdud jam'i ne na akhadid, katar rami. To su kuma wa'ancan abin da ya faru da su shine ashabul ukhdud din wasu al'umma ne da aka yi su a wani lokaci, sai suka yi ƙarfi, sai Allah ya sa wasu daga cikin al'umman wannan lokacin malaman cikin suka tashi suna wa'azi. Da suka tashi sai suka haƙa ƙaton rami, suka tara malaman gaba ɗaya, suka kunna wuta, sai suka jefa su a ciki. To wannan abin da suka yi shine sai Allah ya halakar da su, saboda Allah ya yi fushi da su. To su ne ashabul Rassi a nan. Shine Allah yake cewa su ma sun ƙaryata manzon da Allah ya tura musu, su ma kuma Allah ya halaka su. Sannan wa Samud, sannan Samudawa su ne mutanen Annabi Salih, wa Ad da Adawa mutanen Annabi Hud. Allah ya ce wa Fir'aun, sannan da Fir'auna kamar yadda shi ma ya ƙaryata Annabi Musa. Allah ya ce wa ikhwan Lut, da mutanen Annabi Lut. Wa ashabul aika, da kuma ashabul aika. Su ai ashabul aika, kamar yadda shi a Sheikh Nasiruddin Sa'adi yake faɗa, yake cewa su ne duk wani sarki da ya mulki ƙasan Yaman ana kiran shi ashabul aika. Ka ya ce su ne mutanen Annabi Shu'aib. Qaumu Tubba kuma shi ne duk wani sarki da ya mulki ƙasan Yaman ana kiran shi da Tubba, wato sunan sarauta ne ta Tubba ne. Kamar Fir'auna ne. Fir'auna ai ba sunan mutum ba ne, sunan sarauta ne. Duk wanda ya mulki a Misra ana kiran shi Fir'auna. Kamar yadda a yanzu ne in ka ce sarki, sarki ai ba suna ba ne. Duk wani wanda ya taɓa yin sarauta a ƙasar Hausa sunan shi sarki. To shine ma'anan Tubba din, sarauta ce. To amma a ina suka rayu? Su rayu a ƙasan Yaman. To su ma sun ƙaryata annabinsu. Allah ya ce kullum kazzaba rusula fa haqqa wa'id. Duka wa'annan mun tura musu manzanni suka ƙaryata su, sannan sai me? Allah ya jefa musu azaba. Alƙawarin da Allah ya yi na azaba cewa zai same su, to sai Allah ya jefa musu shi. Wato a nan za ga Allah ya ambaci annabawa da yawa, duk da me rarrashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah ya ambaci annabawa da yawa? Malamai suke cewa abin da yasa Allah ya ambaci annabawa da yawa shine ƙa'ida shine a rayuwa, idan musiba ya zama ba kai kaɗai ta shafa ba, to tana ɗan maka sauƙi. Laifi ne aka yi sai zama ba kai kaɗai kai laifin ba, ko wata musiba ce ta samu wasu al'umma sai zama ba kai kaɗai kana ciki, to in ka duba haka ta samu wane da wane da wane, Za ka ɗan samu sauƙi a zuciyanka. Da a ce in ka juya ka kai kaɗai ne da wannan abun, to yana damun ka. To abin da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, cewa kada ya ji haushi, kada ya damu, kada ya ji baƙin ciki dan waɗannan kafirai sun ƙaryata shi. Da haka ga sauran annabawa ma da yawa. Da haka abu ne sunna ce ta Allah a bayan ƙasa. Bai taɓa tura wani annabi, annabin ya je kai tsaye wa'azi kuma a karɓe shi ba. Dole sai an samu wasu daga cikin al'umman wannan garin sun ƙaryata shi, bal manyan gari masu suke fara ƙaryatawa. Saboda galibi duk sanda gaskiya ta zo, to za a ga talakawa sun fi karɓa sama da mai manya. To su kuma idan gaskiyan ta taɓa su, maimakon su ƙyale ta, to sai su yaƙe ta. To galibi wannan shine abin da yake faruwa. To abin da ya faru da Qurayshawan Makka kenan, sai zama talakawan cikin su suna son su karɓi addini, amma manyan sun ƙi yadda. Shine sai Allah ya ce to kar ka damu kawai, kai dai ka ci gaba da wa'azi. Wa'azi shine naka, amma shiriyan ita ce tamu. Shine Allah ya ce kullun kazzaba rusula fa haqqa wa'id. Allah ya ce afa'ayina bil khalqil awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid. Allah ya ce ai dawo da halittan farko bata gagare mu ba. Shi ne ma'ana afa'ayina bil khalqil awwal, tunda suna karyatawa cewa an mutu ba za a dawo ba. Shi ne Allah ya ce to ga gaya musu ba mu gaza bai game da halittansu a farkon al'amari, da haka yanzu mu sake dawo da su bayan sun mutu shi yafi sauƙi. Amma ba wani abu yasa suke inkari ba, sai dai balhum fi labsin min khalqin jadid, sai dai su sun kasance a cikin shakka game da me, game da sake halitta da Allah subhanahu wa ta'ala zai. Suna gani wai abu ne da ba zai yi ba. Amma kamar yadda na faɗa mana wannan a game hankali ma bai kamata ya karyata wannan ba. Ko da a yau ka yadda ba a zuciyan ka yadda wai ba Allah, ko masu karanci cewa ba wani abu shi Allah kawai komai ka gan shi ne ce ne. To a wannan tunanin nasu bai kamata su karyata idan abu ya diddige ba zai iya dawowa ba, saboda ka shayar da ƙwallon wani abu kuma ya tashi da ya dawo da kai shi. To ina ga kuma Allah da shi da shi ya halice ka da ba kai ya samar da kai, yanzu kuma dawo da kai ne zai bashi wahala? A bai kamata dawo da kai, ya kamata dawo da kai ya zama ya fi me, ya fi komai sauƙi. Yasa kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Rum ya ce wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shi ya fara halitta, kuma bayan halittun sun zo duniya sun mutu zai sake dawo da su. Allah ya ce to dawo da halittan shi ya fi sauƙi sama ma da me yin halittan. Ba wai zai ba Allah wahala ba ne. Yin halittan farko ba wai ya ba Allah wahala ba ne, kamar yadda dawo da shi ba wahala zai ba Allah ba, amma Allah yana mu'amalantar mutane da yadda suke tunani ne. Sai Allah ya gaya musu cewa to ai dawo da halittan shi yafi sauƙi inda ma za ku yi tunani, tunda abu ne da yana nan baya nan kai aka samar da shi, yanzu ya zama yana nan sai ya samu wata matsala, bai kamata dawo da shi ya gagari wanda ya samar da shi ba, inda daga shi ya samar da shi. Amma da yake girman kai ne kamar yadda Allah ya ambata, ya hana su yin imani da shi, wannan yasa suka ƙi gane gaskiya, ko kuma sun gane suka ƙi me, suka ƙi karɓa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walaqad khalaqnal insan.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce lallai mu muka halicci dan adam, Kuma muka halicci mutane gaba ɗaya. Allah ya ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Kuma Allah ya ce mu muka san abin da zuciyansa take raya masa. Duk wani abu da kake iya sakawa a cikin zuciyanka, to Allah ya ce ya sani. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce mu muka fi kusa da shi ɗan adam ko da abin da yake saƙawa sama da jijiyan wuyansa. Wato wannan ayan Allah subhanahu wataala ya kawo ta ne don ya nuna ƙudura da kuma ikonsa akan halittu. Allah ya ce mu muka halicci mutane, sannan muka san abin da mai zuciyarsu take rayawa. Sannan mun fi kusa da kai, in ji Allah, sama da jijiyan da take manne da kai a jikin wuyanka. Kamar yadda Imam Al-Qurtubi yake faɗa, ya ce wannan ayan kamar tsoratarwa ne ga su kafirai a babi na farko, sannan ga duk wani mai aikata laifi a ɓoye. Duk wani wanda yake aikata laifi a ɓoye, to wannan ayan me tsoratarwa ne a gare shi. Saboda mutumin da yake aikata laifi a ɓoye, ai a tunanin shi ba wanda yake ganin sa, daga shi sai shi. To Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Idan ka ɓoye idanun mutane gaba ɗaya, to ka sani mu mun fi kusa da kai sama da jijiyan wuyanka. Da haka bai kamata ka ɓoye ka saba wa Allah ba, saboda Allah zai iya damƙanka a kowane yanayi kake ci. Da haka idan ka ga kana saɓan Allah, wa idan ka ɓuya ka je inda ba mutane, to wannan yana nuna raunin imaninka da kuma baka san ma waye Allah ba ne. Amma da ka san waye Allah, to wallahi lokacin da kake cikin mutane da lokacin da kake kai kaɗai duka ɗaya ne a wajen. Saboda zai zama ba kake kalla a duk lokacin da zaka aikata aiki, Allah kake kalla, ba dan adam ba. Wannan shine ma'anar al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Da haka saninka da Allah shi yasa ka yi me? Ka yi ƙoƙarin bauta masa, sawa'un kana cikin mutane ko kuma kana me? Kana kai kaɗai. Rashin sanin ka ga waye Allah shi yasa za ka ga in kana cikin mutane kai to mutumin kirki ne, masha Allah. Amma in ka koma kai kaɗai kuma sai ka zama mai subhanallah ko astaghfirullah. Ba haka ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Allah, shi yasa ya fi kowa tsoron Allah. Annabi ya ce na ana atqakum billah. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, saboda ya fi kowa sanin Allah. Da haka duk sanda za ka aikata wani laifi, to ka tuna wannan ayan da Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce muna kusa da shi sama da jijiyan da take me, take wuyansa. Wato jijiyan da take wuyanka, kana jin motsinta? Ba ka jin motsinta. To ka gaya wa kanka, ko da baka da shi'urin wani alama da yake nuna maka cewa Allah yana kusa da kai, to ka sani yana kusa da kai, kamar yadda baka iya gane cewa akwai jijiya a wuyanka wajen ka motsa wuyanka, to haka kusancin Allah ya mafi wannan. Bi ma'ana duk abin da kake aikatawa, to Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. To wannan shine zai kai ka, idan kana halarta wannan zai kai ka zuwa ga martaba ta al-ihsan, ya zama duk abin da zaka yi ne Allah kake kalla. To ne zo mutane suna da wannan, za ga al'umma ta gyaru. Ba buƙatan ɗan adam ya gane ɗan adam, ba buƙatan ka ba mai aiki aiki ka je ka tsaya a gaban shi. Idan da muna da wannan shu'urin, saboda kowa zai yi aiki tsakaninsa da wa? Da Allah. Kuma haka ya kamata kowa ya zama. Yasa wata ran Sayyidina Umar masallaci ya zo da dare, kuma yadda ya saba. Sayyidina Umar lokacin yana khalifa yana zagaye garin Madina hatta cikin dare. To wata rana sai ya zo cikin dare, sai ya ga wani a cikin masallaci yana sallah. Ya gan shi ya kyautata sallan, yana ta zubar da hawaye. Da safiya ya sai ya kira a tura, ya tura aka kira shi. Ya ce ina so zan naɗa ka gwamna a gari kaza. Ce Amirul Mu'minin, ai ba zan iya ba, ni kuma in zama gwamna? Ya ce za ka iya.
Ya ce saboda me yasa na ce za ka iya? Ya ce saboda na ganka a wani waje da a tunaninka babu wanda yake ganinka sai Allah shi kaɗai, ka kyautata ibadanka. Wannan ya nuna dan na baka dukiyar mutane ko ba wanda yake ganin ka ba za ka ci ba. Ko ba EFCC ba ICPC. Amma da ya zama mutane an fi tsoratar da su da ICPC da EFCC sama da tsoratar da su da Allah, to gyara a cikin mu zai ɗauki lokaci. Ya zama kullum abin da za mu gaya mutane shine duk abin da za ku yi Allah yana gani, kuma shi zai muku hisabi, shi zai kama ku. Waɗanda suke da wannan tunanin a zuciyansu, to ya fi ka tsoratar da su da me? Da EFCC. Don wanda yake zaune a ofis shi dan ka tsoratar da shi da EFCC, ya san hanyoyi 100 da zai saci kuɗin al'umma kuma EFCC ba za ta kama shi ba. To amma kuma ya san babu yadda zai tsira cewa Allah da aka tsoratar da shi da me? Da Allah, saboda ya san wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Haka ya kamata mu zama, ya zama duk abin da za ka yi Allah kake tunawa. Wata rana shi har yanzu Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya taɓa zuwa zai wuce a wani gida da daddare. Sai ya je wasu mutane biyu, uwa da ‘yarta, suna tattaunawa. Za su kai nono kasuwa washe gari. Shine uwar tana gaya wa ‘yar cewa ta tashi ta ɗebi ruwa ta zuba a cikin nonon don nonon ya ƙara auki. Shine ‘yar take cewa ina mama, ai Amirul Mu'minin ya hana a dinga cutar da jama'a. Yanzu nan da muka ƙara ruwa a cikin nonon ai mun cutar da su, saboda su ɗauka mai kyau ne ba a ƙara ruwa ba kuma wanda an ƙara ruwa. Shine uwan take ce mata to ina Umar ana ai baya ganin. Shine yar take ce masa in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana. To ai idan Umar baya ganin mu, ubangijin Umar yana ganin mu. Da haka a sanya wa mutane tsoron Allah saboda tsoron ɗan adam shine mataki da zai sa mutane su gyaru. Amma in ya zama kullum da ɗan adam ake tsoratar da su, to ɗan adam kan baya iya gyara ɗan adam 100% gaskiya. Me zai gyara shi shine Allah, tsoron Allah da ke zuciyansa. Dan ita zuciya idan ta gyaru ne, kamar yadda Annabi ya faɗa, inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Idan wannan zuciyanka ta gyaru, to kai ka gyaru gaba da in ta lalace ka lalace. Da haka idan zuciyar shi ta lalace kuma an tsoratar da shi da ɗan adam, lokacin da ɗan adam yake tare da shi to zai zama mutumin kirki. In yayi gaba kuma ba ɗan adam ɗin ba, shikenan ta ƙare a wajen. Shi yasa mai iya ƙoƙari wajen me? Wajen mu ga mun gyara zukatan al'ummar mu saboda mu tsoratar da su ga jama'a. Mu ga mun tsoratar da su da Allah saboda tsoratar da su da me? Da bayan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana tsoron sa ɓoye da kuma fili. Allah ya ce idh yatalaqqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Allah ya ce ka tuna yayin da mala'ikun nan guda biyu suke haɗuwa, 'anil yamin a hannun dama, wa 'anil shimal da kuma hagu, qa'id suna nan a zaune suna rubuta duk abin da mutum yake aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani abu da mutum zai rubuta, zai furta, face akwai waɗannan masu lura da shi kuma suna nan halarce. Ma'ana Allah ya ce ka gaya musu cewa kowane ɗan adam mun sa mishi akwai mala'iku guda biyu suna haɗuwa da shi, ɗaya a dama yana rubuta ayyukan shi na alkhairi, ɗaya kuma a hagu yana rubuta na sharri. Da haka ma yalfizu min qawlin, babu wani abu da zai fita daga bakinka da kai dan adam ka furta shi, illa ladayhi raqibun atid, face a tattare da shi wannan wanda ya furta wannan magana akwai mai lura da wannan magana yana rubutawa, kuma ko da yaushe yana nan baya rabuwa da duk abin da ka aikata suna nan suna rubutawa. Kuma ranar tashar kiyama za a baka littafin ka, a ce maka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib. Wato wannan aya ita ma tana ƙara nuna girman kudurar Allah ne. Allah ya ce duk wani abu da ka aikata ka furta, to wa'annan mala'ikun suna rubutawa.
Yanzu a duniyance an kai matakin da ba Allah da ya mahaliccin sama da ƙasa ba, ɗan adam yana iya sanin duk abin da kake aikata ko baya tare da kai. Ɗan adam yanzu misali ka shiga plaza nan, ka shiga supermarket ɗin nan, ai akwai kyamara su. Duk inda ka kewaya kyamara tana ganin ka, an dasa ta kawai ta yi aiki, kuma ba wani yake gadin ta ba. Sai dai daga baya a zo a duba a ga me ta yi ko me ya faru. To wannan ɗan adam ne fa irin wannan tunani, duk abin da kai yana iya recording kuma ya nuna maka. To ina ga kuma mala'ikun Allah da Allah ya sa su su rubuta, kana ga za su yi tsallake ko da kalma ɗayan ka furta? Wala ba za su tsallake ba. Duk abin da ka furta wallahi suna nan suna rubuta. Shi yasa Imam Ahmad lokacin da ya zo a gadon mutuwansa, yana rashin lafiyansa na ƙarshe, rashin lafiyan ya dame shi, cuta ta dame shi, har yana ɗan irin gunci ɗin nan. Shine sai aka karanta masa wannan ayar, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani abu da ɗan adam zai furta face wayannan mala'ikun sun rubuta, kawai sai ya kame. Yace yana jin tsoron a rubuta masa wannan abun, ya tashi a gaban Allah ya zama kamar yana complain ne game da abin da Allah ya mishi. Kaga ba magana ce ta laifi ba ba. Amma yanzu kai tsakaninka da Allah, tun da garin Allah ya waye zuwa yanzu, ka tambaye kanka, idan za a maka hisabi a ɗauko littafinka a rubuta a ce to ga aikin abubuwan da ka furta na alkhairi, ga na sharri, wani zai rinjayi wani? Ko kuma a raba uku, a ce wannan su ne abin da ka faɗa na alkhairi, wayannan su ne na sharri, wannan kuma ba laifi ba ne ba alkhairi ba ne. Da maganganu iri uku ne. Wani ya zama abin da ka furta abu ne za ka samu lada, ko kuma ya zama laifi za a baka, ko kuma abu ne da mubah, ba laifi ba zunubi. To haka tambaye ka wanne ya fi yawa? Mafi yawanci a ce yawancin mu ana a ce wanda ya fi yawa shine mai wanda ba laifi ba zunubi. To ko da wannan aka maka hisabi ba kai asara ba? Kai asara. A ce ka tashi a gaban Allah an ƙirga laifinka, ka faɗi kalma 10,000 amma baka samu lada ba. Sai aka zo ana duba kalmomin da kai na laifi, sai aka samu can kayi 10,000, wannan kuma bai fi 200 ba. Ka gane kayi asara. To abin da kai ci kuma shine a samu na laifin kuma ya rinjaye na alkhairi. Yanzu wani yana iya zama tun daga safe har dare a majalisa, ba abin da yake yi sai dai ya ta hira. In an yi hiran wannan, a hiran wannan, an shiga wannan chapter, a shiga a fita wannan. Tun safe har yamma abin da yake yi kenan. Ko kuma wani ya rungumi waya ya ta dannawa, ya ta dannawa, ya ta dannawa. Zai iya yin awa 4 yana danna waya, awa 3, awa 2. Amma kuma wallahi a daidai lokacin ba zai iya yin awa 1 yana karanta Qur'ani ba. Kai asara ko baka yi ba? Ba ƙaramin asara kai ba. Ba za ka iya yin minti 30 kana yi wa Annabi salati ba. Ba za ka iya yin minti 20 kana tasbihi ba. Tasbihin da ake yi bayan sallah ma, ana gama sallah, shi wannan 33 ma ba ka iya zama ka yi. Kana Allah Allah ka koma can inda kake hira ka ci gaba da hira. Hiran da alal akalli a ce baka da laifi, misali in baka yi gulman wani ba kenan ba. Muƙaddara a haka. Ko a haka wallahi ka yi asara. Duk abin da za ka yi ka sani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da haka ka yi ƙoƙari idan an je lahira an miƙa maka sahifanka, takaddan da aka rubuta ayyukanka, a samu ko ba komai, ko baka yi karanta Qur'ani ba misali, ai ka iya salatin annabi, ai ka iya tasbihi, ai ka iya istighfari. To me yasa baka yin wayannan abubuwa? Me yasa zaka zauna kana tunanin duniya kawai? Me yasa zaka zauna kana tunanin abin da ba za ka iya canza shi ba? Sai ka za ka yi tunani yanzu shugaban ƙasa ya yi kaza, to kuma ba za ka iya canzawa ba. Yanzu inda istighfari ka yi a wannan lokacin, kai ka san darajar za ka samu a ran tashar kiyama? Wallahi second ɗaya da kawai sin a duniya, daga ranar da ka shiga kabari sai ka yi nadamar ta ranar tashar kiyama, in dai ba a aikin Allah ka karar da ita ba. Da haka mu yi ƙoƙari ya zama abin da ake rubuta mana, wayannan mala'iku abin da suke rubutawa alkhairi ne ba sharri ba. Idan ya zama ba za mu iya Ba za a rubuta mana alkhairi ba, to kar ya zama sharri, ya zama abu ne da shari'a ta yadda da shi. Hira ne na yau da kullum kake da mutane, ba hiran gulman mutane ba, ba cin naman su ba, ba yaudara ba, ba ƙarya ba. Annabi ce falyaqul khairan aw liyasmut. Duk abin da zai fita a bakin ka idan ba alkhairi ba ne, to abin da ya fi dacewa shine kai me? Kai shiru. Allah ya ce idh yatalaqqa almutalaqiyani 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani abu da zai furta na zance face a tattare da shi akwai mala'iku wanda suke rubutawa kuma suna nan a halarce. Ibn Kathir da yake fassara wannan aya a cikin tafsirinsa, inda Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce mu mun fi kusa da ɗan adam saboda jijiyan da take wuyansa. Yace ya'ni mala'ikatahu ta'ala aqrabu ila al-insani min habli waridihi ilayhi. Yace abin da Allah yake nufi a nan, mala'ikun Allah sun fi kusa da kai sama da jijiyan wuyanka. Mana mala'ikun nan da suke rubuta ayyukan da kake aikatawa, to sun fi kusa da kai sama da jijiyan da take wuyanka. Yace wa man ta'awwalahu 'anil ilmi fa innama farra li alla yalzama hulul aw ittihad. Wasu malamai suna fassara fassaran farko da na yi cewa wa nahnu aqrabu ilayhi, cewa shi Allah ya fi kusa da mu, bi ma'ana Allah yana kusa da mu amma ba da zatinsa ba, da iliminsa. Da iliminsa Allah ya fi kusa da mu sama da jijiyan da take wuyan mu. Wasu malamai kuma suna fassara cewa mala'ikun da suke rubuta ayyukanka ne sun fi kusa da kai sama da me? Sama da jijiyan da take wuyanka. Wanda ala ayati hal duka in ka fassara da biyun zai shiga. Mala'ikun sun fi kusa da kai kamar yadda Allah kuma ya fi kusa da kai sama da mala'iku. Ba haka ba ne? Ai Allah baya buƙatar mala'iku su rubuta kafin ya sani. Ko mala'iku ba su rubuta ba, ko su rubuta, to Allah ne, Allah ya sani. Kamar yadda na Aisha take cewa shi Allah subhanallazi wasi'at sam'ahu kulla shay'in. Shi jin Allah da ganinsa ya yalwaci komai da komai, babu wani abu da yake buyan masa. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce wa ja'at sakratul maut bil haqq. Bayan Allah ya gama gargaɗi, ya tsoratar da mu game da cewa duk abin da muke aikatawa ya sani, bayan ya sani kuma ya sa a rubuta, za a rubuta kuma za mu ga abin da aka rubuta mana. To mu sani bayan wannan fa akwai mutuwa da zai biyo baya, inda ba dawama za a duniya ba. Sannan ma'ana wannan abin da aka tattara aka rubuta maka shi gaba ɗaya, to za a mutu kuma za ka zo ka haɗu da Allah, kuma Allah zai maka me? Zai maka hisabi. Allah ce wa ja'at sakratul maut bil haqq. Magagin mutuwa zai zo wa ɗaya daga cikin ku, ma'ana da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da ka kasance kana inkarin sa ko kana tsoron sa kai dan adam. Kana gudun mutuwa amma kuma tabbas sai ta me? Sai ta riske ka. Duk inda ka kai wajen kar ka mutu, wallahi sai ka mutu. Inda akwai wanda ba zai mutu ba, to Annabi Sulaiman ne. Saboda shi duk abin da ake haɗa wa ɗan adam, to Allah ya haɗa mishi. Shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, basarake ne. Sannan ba a taɓa yin mulki irin nashi ba. Shi ya mulki aljanu, ya mulki mutane, ya mulki iska, ya mulki tsuntsaye, ba abin da Annabi Sulaiman bai mulka ba. Shi yasa ma kamar yadda malamai suke faɗa, da ya mutu ya tsaya a gona ana masa aiki ne, aljanu suna masa aiki. Ya mutu amma bai san ya mutu ba sai bayan shekara 50 suka gane ya mutu. Saboda ya tsaya ya dogara da sanda haka a tsaye yana kallon suna aiki. Saboda yadda suke tsoronsa ba su iya gane ya mutu ba sai da gara ta ci sandan sannan ya faɗi aka gane ya mutu. To duk yadda ya kai wajen ganin wai ba za a mutu ba, dole za a mutu kawai.
Musamman ma mu a wannan lokacin da an rage shekarun. A da ne sai mu ce shekara 1000, mu ce shekara sama da 1000. Annabi mun faɗa cewa ya rayu sama da shekara 1000. Domin yanzu ka daɗe a duniya ka shekara 100. Da yanzu aka ce ka nemo masu shekara 100 ma haɗa ka da aiki. Ka daɗe a duniya ke. Da haka mu ne ya kamata ya zama mun fi kawo mutuwa a cikin rayuwarmu, ba wayancin da suke shekara 1000 ba. To amma sai ya zama mu kuma mu ne muka fi me, muka fi gafala game da mutuwa. A cikin mai za ka ga muna abu kamar ma ba ranar mutuwa. Wallahi duk mutumin da yake sanya mutuwa a cikin lissafinsa na yau da kullum, za ka same shi da tsananin tsoron Allah. Idan ka ga mutum kuma yana manta mutuwa, baya sa ta a lissafinsa, to za ka same tsoron Allah shi baya baya yake yi. Shi yasa Annabi ya gaya wa sahabbai ya ce: "Zurul qubura fa inna tudhakkirukum al-akhirah." Ku dinga zuwa makabarta, in an mutu ku je makabarta, ku bi gawa. Haka kawai ka tashi ka tafi makabarta ka tafi. Annabi ya ce in kuna aikata haka, kuna ganin mutuwa da ake yi, wannan zai sa ku dinga tuna lahira. Amma idan baka zuwa wajen da ake mutuwa, to yakan sa ka me, ka manta lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.